Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kyautar Allah Ce. Wanda marubuciya Amina Umar Faruk ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ba tare da ya kalli Diya ba ya ce, "Za ki ci?" Muryarta na rawa ta ce, "I." Ya ce, "To Inna za ta ci." Nan Inna ta je ta kawo mata, loma uku ta yi ta ture tare da cewa ta ƙoshi. Tana kallon Habib, wanda har yanzu bai kalle ta ba, ya ce, "Na san ba ki ƙoshi ba, so ki ƙara ci." Ganin yadda ya mata ya sa ta saki kuka wanda dama ƙiris take jira. Ido ya rintse domin jin kukanta ya yi kamar saukar guduma a tsakiyar kansa. Baffa da Inna da Hafiz kam baki da hanci suka saki cike da mamaki suna kallon su. Dama shi Baffa tun da suka shigo ya fahimci akwai wani abu tsakaninsu. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Me ya faru kuma, Limata?" Cikin kuka ta ce, "Amma na idan na ci gaba da ci amai zan yi, kuma ina jin yunwa sosai." Da sauri ya ce, "To bar shi haka nan Limata, kar ki yi amai." Ya faɗi tare da janye plate ɗin daga gabanta ya ce, "Kai Hafiz, ɗauki ka kai kicin ka ɗauko mata ruwa a firij." Ya ce, "To." Tare da ɗauka ya nufi kicin. Sannan Habib ya ce, "To Limata, yanzu me za ki ci?" Ta ce, "Kwaɗon rama da ƙuli a yayyanka tumatir." Murmushi ya tare da kallon Inna wacce take ta kallon Diya mai haɗe da harara, ya ce, "Innanmu, idan akwai ramar don Allah a yi haƙuri a ba mu, kin ji?" Daidai lokacin da Hafiz ya dawo ɗauke da ruwan ya ajiye gaban Diya. "Hmm, shi ne abin da Inna ta ce." Tare da tashi ta nufi kicin, can sai ga shi ta dawo hannunta ɗauke da kwaɗon rama a plate. Ya sha yankakken tumatir har da man ƙuli ta zuba. Da sauri Diya ta miƙa hannu jikinta har yana rawa, yayin da Inna ta miƙa mata tare da hararta. Karɓa ta yi tana tura baki ta fara cin abinta hannu baka hannu ƙwarya. Yayin da Inna ta kalli Habib ta ce, "To idan ta ci sai ku tattara ku bar min part ɗina. Domin ni ba 'yar aikinta ba ce, yauwa." Sannan ta nufi ɗaki. Murmushi ya ce, "To innanmu, mun gode, Allah ya ja kwana." Baffa ma tashi ya yi yana dariya tare da kama hannun Hafiz ya ce, "Tashi mu je. Akwai maganar da nake so mu yi." Suka fita suka bar su. Diya kam sai cin ramar take tana kallon Habib wanda sai faman daddanna wayarsa yake kamar bai san da ita a gurin ba. Asali kuma ita yake kallo ta ƙasan ido. Zuciyarsa cike da tausayin da ganin yadda take cin ramar tamkar mayunwaciya. A ranshi yake faɗin, "Hmm, wani aiki sai ciki." Sai da ta cinye tas sannan ta ture plate ɗin tare da cewa, "Sweet Hamma na, na ƙoshi." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Alhamdulillah, ga ruwa ki sha." Ya faɗi tare da ɗaukar ruwan ya miƙa mata, da sauri ta karɓa ta sha tana kallon shi. Sannan ya ɓallo mata magani ya bata, shi ma ta karɓa da sauri ta sha. Sannan ya tashi ya ɗauki plate ɗin ya kai kicin ya dawo ya ce, "To tashi mu je part ɗinmu, sai na kira ɗan uwa ya duba ki." Tashi ta yi ta faɗa jikinsa tare da sakin kuka. Ido ya rintse tare da rungume ta domin dai ya tsani kukanta. Cikin sanyin murya ya ce, "Me kuma ya faru?" Cikin kuka ta ce, "Ba kai ba ne kake fushi da ni har ba ka son kallo na don kawai ban sha magani ba?" Da sauri ya ɗago kanta tare da cewa, "Kawai fa kika ce, Limata. So kike wani abin ya samar min ke?" Kai ta girgiza cike da kukan shagwaɓa ta ce, "To na ce maka daga yau zan dinga sha, shi ne kake yin fushi da ni ka ƙi kallo na?" Murmushi ya ce, Ai Hamma Habib ba zai taɓa iya fushi da Limarsa ba. Sannan Lima ta sani cewa ko da ƙwayar idon Habib ba su kalle ta ba, to zuciyarsa tana kallon ta a duk inda yake, domin ita ce madubinsa. Cike da farin ciki ta ce, "Really?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa, domin ke kaɗai nake so da ƙauna. So ta ya zan yi fushi da ke, hmm?" Baki ta turo ta ce, "Ai yanzu ka daina so na, bebinka kake so." Ta faɗi tana ƙoƙarin barin jikinsa, da sauri ya sake rungume ta ya ce, "Akwai wata baby da na fi so ne bayan ke?" Ta ce, "I." Da sauri ya ɗago kanta ya ƙure ta da ido sannan ya ce, "Wace?" Ta ce, "Unborn baby mana." Ya ce, "Tabɗijan. Wa?" Ta ce, "To ba don na ƙi shan magani saboda shi ne kake fushi da ni ba?" Ya ce, "Tab, to ai ni saboda lafiyarki ne ba wai ta unborn ba, tsaya. Wane ma unborn baby tukun?" Ta ce, "Ga shi nan." Kalle-kalle ya fara yi a falon yana faɗin, "Ina yake?" Cike da shagwaɓa ta ɗauki hannunsa ta ɗora a kan cikinta ta ce, "To ba ga shi nan ba." Ya ce, "Wannan ai cikin Limata ne." Ta ce, "To ba yana ciki ba?" Dariya ya ce, "Yauwa an zo gurin." Ya faɗi tare da tallafo fuskarta ya sa harshe ya lashe hawayen sannan ya rungume ta a kafaɗarsa ya ce, "Mu tafi part ɗinmu ki ji wata magana." Sannan suka fita.
Sai da suka shiga part ɗinsu ya zauna a cushion tare da zaunar da ita a kan cinyarsa. Ya rungume ta sannan ya ce, shin Limata, ya zan so baɗini fiye da zahiri, um? Cike da rashin fahimta take kallon sa, ya ce ina nufin ta ya zan so abin da ban gani ba fiye da abin da nake gani, um? Don haka ke nake so da ƙauna fiye da kaina. Don haka ke nake so da ƙauna fiye da kaina. So wane ma unborn, um? Wanda ko ganinsa ban yi ba shi ne kike tunanin zan so shi fiye da ke? Never, ai ke ɗin ta daban ce. Murmushi ta cike da jin daɗi tare da kai masa duka kaɗan a ƙirji ta ce, sweet Hammana, ni ma na fi son ka fiye da unborn. Ya ce yawwa, haka nake so, ƙyale unborn ɗin nan can. Sai dai kin san me za mu yi masa, kin san me za mu yi masa idan ya zo? Ta ce a'a. Ya ce zan san mashi. Zan san mashi cikin son da nake miki kaɗan, ke ma ki san mashi cikin son da kike min kaɗan. Sai mu haɗa mu bashi, shi kenan mun sallama shi ko? Mun sallame shi ko? Ya ƙarashe faɗi tare da taɓa baki. Dariya ta mai cike da ƙuruciya ta ce iyi, shi kenan kuwa sauran sai mu riƙe abinmu ko? Shi ma dariyar ya mai cike da ƙaunarta ya ce yauwa Tawan, ashe dai kin gane, to mu yi waƙar mu. Nan suka fara rera waƙar zan rayu da ke da kai. Bayan sun gama ya ce yauwa to bari na kira ɗan uwa ya duba ki. Ya fito da waya daga aljihu ya kira lambar Haris. Ƙara ɗaya ya ɗauka ya ce likita bokan Turai, ya kake? Ban ji abin da Haris ya ce ba sai da na ga Habib. Ya zaro ido cike da tsananin mamaki ya ce what? Sun yi accepting ɗinmu fa ka ce ɗan uwa, kai alhamdulillah. Amma na ji daɗi sosai, ka san Allah ban yi tsammani za su amince da mu da ba. Tunda an ce ana ta zuwa ba sa amincewa. Gaskiya muna da sa'a. To amin ya Allah. Yanzun kana ofis ne ko gida? Okay, please ka shigo nan za ka duba min my honey Lima. Ba ta da lafiya. Ya faɗi tare da shafo fuskar Diya ya ce i na zo tun ɗazun, to ina na ga ta zama a Abuja. Ruhina tana Bauchi ba lafiya. Ok, sai ka ƙaraso. Sannan ya kashe wayar yana kallon Diya wacce ita ma shi take kallo, sai dai kallon tambaya take masa. Cike da farin ciki ya ce Limata, ki taya mu murna. Kamfanin sarrafa auduga da ke Lagos sun amince za su ba mu shiyya a ciki. Cike da farin ciki ta ce kai, amma na ji daɗi na kuma taya ku murna sosai. Allah ya sanya alkhairi da ɗaukaka. Ya ce amin my honey Lima. Ga ɗan uwa nan zuwa ya duba min ke don na ji kamar jikinki ya ƙara zafi sosai. Ya ƙarashe faɗi tare da gyara mata kwanciya a jikinsa. A hankali ta ce to sweet Hammana, amma dai ba da allura zai zo ba ko? Dariya ya ce kai Limata, wannan tsoron injection ɗin naki ya yi yawa. Ga shi nan kin koya wa ‘yarki Lili tsoron allurar ta har haushi yake bani wallahi. Yarinya idan za a yi mata allura sai kowa ya sani. Baki ta turo tare da cewa to ai akwai zafi sosai ne. Murmushi ya ce like mother like daughter, ga tsoron injection ga rashin shan medicine. Dukansa ta yi a ƙirji cike da shagwaɓa ta ce stop it sweet Hammana. Ya ce na daina honey Lima. Na san allura da zafi, shan magani kuma babu daɗi, amma ina son ki daure ki rinƙa sha ko don lafiyarki. Ko don lafiyarki Limata. Ina ƙaunar ki fiye da yadda nake ƙaunar kaina, shi ya sa ba na so wani abin ya samar min ke. Kin ji zumata? Kai ta gyaɗa masa jiki a sanyaye. Sallama Haris ne ya katse musu hirar allurar Habib. Hirar allurar Habib ne ya amsa yana faɗin har ka ƙaraso? Ya ce i, dama na kusa ƙarasowa. Yana sanye da suit fari, hannunsa riƙe da briefcase da kuma box ɗin magani. Zama ya yi a cushion ɗin da ke kallon su. A hankali Habib ya ɗaga Diya wacce kunya ya kama ta na ganin yadda Haris ya iske su. Shi kam babu abin da ya dame shi domin ba yau ya saba ganin su haka kamar za su mai da juna ciki ba. Hasali ma jakarsa yake ƙoƙarin buɗewa tare da faɗin Queen of Beauty, ya jikin? Ta ce da sauƙi. Ya ce sorry, ɗan kwanta na duba ki. Kallon Habib ya yi da duk ya bi ya wani ƙwaƙume ta kamar an ce za a ƙwace masa ita. Murmushi ya cike da zolaya ya ce yallaɓai, to ɗan gyara na duba ta, ko za ka mai da ita ciki ne? Hararar shi ya tare da cewa ai ka san inda da hali da tuni my honey Limata tana ciki na ɓoye ta ko don saboda sa'idawa irin ku. Daidai lokacin da ya tashi ya kwantar da Diya. Dariya Haris ya tare da fito da abun awo yana cewa auni ne ma mai sa ido? Habib ya ce i. Nan dai Haris ya duba ta, bayan ya gama duba ta Ta tashi zaune yayin da Habib ya zauna kusa da ita ya manna ta da jikinsa. Shi ma Haris komawa ya yi ya zauna tare da ɗauko fayil ɗinta wanda dama yana cikin jakarsa. Sannan ya rubutu a ciki. Bayan ya gama sai ya ce, "Queen of beauty, jininki ya hau kaɗan. Hakan ya nuna kina ɗan yin tunani, sannan kuma kamar kina tsallaken shan maganinki ko?" Kallon Habib ta yi wanda shi ɗin ma ita yake kallo. Murmushi ya ce, "Hi, Queen of beauty, answer my question, don't look at your husband." Baki ta turo ba tare da ta ce komai ba, dariya ya cike da zolaya ya ce, "Allura biyar zan yi miki yanzu saboda tsallaken da kike yi na shan magani." Wani irin runguma ta yi wa Habib tare da sakin kukan shagwaɓa ta ce, "Wayyo sweet Hamma na, ba na so." Shi kan Habib ido ya zaro baki buɗe yana kallon Haris. Sai kuma haɗe fuska ya yi ya ce, "Haba dai, allura 10 a lokaci ɗaya sai ka ce abin hauka." Dariya Haris ya ce, "To ni wasa nake, mijin raguwa? Daga cewa za a yi mata allura 10 duk kun wani rikice min da kai da ita." Hararar shi ya ce, "Kai ne dai mijin raguwa, ga ta can yanzun za ka je ka iske ta." Dariya ya ce, "Na ji, amma dai dole dole dai na yi mata allura ɗaya yanzun." Ya faɗi yana buɗe ɗan box ɗinsa, da ƙyar ta tsaya aka yi mata allurar. Sannan ya sake rubuta mata wasu magunguna, sannan ya fita ya bar Habib da lallashi. Haris bai daɗe da fita ba bacci ya kwashe ta, ɗaukar ta Habib ya yi cak ya kai ɗakinsa ya kwantar. Sannan ya fito ya nufi part ɗin su Hajiyarmu. Washegari Habib ya koma Abuja wurin aiki bayan ya tabbatar Diya ta ji dama. Bayan sati 2. A ɓangaren Ado kam sosai yake shirin ɗaukar fansa a kan Habib kamar yadda ya ce lallai kam yana shiri matuƙa. Wanda ni kaina ban san irin shi ba, yayin da shi da Jana kuma sun zama tamkar mata da miji, sosai suke aikata masha'arsu. Yayin da a gefe ɗaya kuma tuni Jana ta baje kolin harka da maza. Bayan Alhaji Barau da shi Adon sosai take harka da duk wani namijin da ya tare ta. Idan zai ba ta kuɗi to magana ta ƙare. Haka zalika duk yanda babanta ya so killace ta a gida ta daina yawon tazubar ɗin da take, abin ya ci tura. Don haka ya zuba mata ido, amma ya ce duk uban da ya mata tsaye dole ta fito da miji. Cikin satin nan ta yi aure, idan kuma ba haka ba ya aura mata duk wanda ya ga dama. Hakan ne ya sa hankalinta ya yi mugun tashi, a ranar ba ta iya barcin kirki ba. Washegari ya kama Juma'a, kasancewar duk inda baban Jana ya je masallacin Juma'a sai bayan la'asar yake dawowa gida, shi ya sa bayan ya tafi sallar Juma'a sai Jana ta yi sulub ta fita daga gida ta nufi gidan Ado. Sai da suka gama tsiyarsu sannan ta ce, "Adona, ya kamata mu yi auren haka nan, ka ga Baba ya ce idan ban fitar da miji a cikin satin nan ba zai aura mini wanda ya ga dama." Wani killing smile ya tare da shafo fuskarta ya ce, "Kar ki damu, yau ne shirina na ƙarshe, don haka ki je gida. Cikin satin nan zan turo neman aurenki, sai dai ba ni da sadakin da zan biya." Cike da farin ciki ta ce, "Kar ka damu, zan baka sai ka biya." Ya ce, "Ok, sai ki yanke daidai yadda za ki bani." Ta ce, "To ga 5,000, zan ciko maka 5,000, ai 10 ya yi ko?" Karɓa ya ce, "I, ai ba ki fi hakan ba." "To haka za ki bar ni ba ko sisi?" 1,000 ta sake cirowa ta bashi ta ce, "Yau ba ni da kuɗi sosai," sannan ta maida kayan jikinta. Ta yi masa sallama ta fita yayin da ya bi bayanta da wani mugun murmushi. Sannan ya ɗauki wayarsa ya fara daddannawa. Yau tun misalin ƙarfe 12 su Habib suka iso Bauchi, bayan sun dawo sallar Juma'a sun ci abinci sai suka tafi Soro da gudun Fulani ziyara kamar yadda suka saba. Bayan tafiyarsu ne sai Diya ta nufi part ɗin. Misalin ƙarfe 5 na yamma Diya ce ita kaɗai kwance a kan cushion mai zaman mutum uku da ke falon Hajiyarmu. Sai shafar cikinta take tana yamutsa fuska domin tunda ta tashi daga bacci take jin wani irin yunwa sosai. Ga shi ko da ta tashi yanzu ta ji ba ta son cin girkin da Hajiya ta yi. Har da ma na innanta duk ba ta ra'ayin ci. A hankali tashi ta yi daga kwancen ta ɗauki wayarta, Habib za ta kira, sai ga kiran shi ya shigo. Da sauri ta ɗauka ta buɗe ƙara kamar za ta yi kuka ta ce, "Sweet Hamma na, kun kusa ƙarasowa?" Da sauri ya ce, "Eh Honey, ga mu nan shigowa, sorry kin ji?" Ta ce, "To," sannan ya kashe wayar. Daidai lokacin da Hajiya take saukowa idonta na kan Diya. Zama Hajiya ta yi kusa da ita ta dafa kafaɗarta cike da tausayawa ta ce, "Hali dubu na, yanzu me kike son ci?" Cike da shagwaɓa ta ce, "Shawarma." Ta ce, "To bari na sa direba ya je ya siyo miki ko?" Ta ce, "A'a Hajiya ta, ki bari ga su Hamma nan. Za mu je tare mu siyo." Ta ce, "To shi kenan." Ba su rufe baki ba su Abba suka shigo bakinsu ɗauke da sallama. Habib na biye da shi a baya, amsawa suka yi tare da shi suna yi musu sannu da dawowa.
Habib kam sai kallon Diya yake yana sakar mata lallausan murmushi. Ita ma cike da kunya take mayar masa da martani cike da kunya ta duƙa tana gaida Abba. Ya amsa yana nufar ɗakinsa yayin da Hajiya ta bi bayansa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni.